Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Tabbas shi yana buƙatar a yanka ni a cinye ni. Hakan ne ya sanya matar tasa mai suna Shamshamu ta ci gaba da roƙonsa. Ci gaba ta yi da yi masa bayani cikin ruwan sanyi. Kaga dama tun da ɗanmu, tun da sarkin Ifritan aljanu ya kashe shi a daidai lokacin da suka zo ɗaukan wannan takobi. To tun a lokacin kaga nake ta kewar yaro, amma tun da shi wannan ga abin da ya faru, ya kamata a ce a bar shi mu riƙe shi a matsayin ɗanmu. Haka dai ta yi ta famar shawo kansa har daga bisani ya yarda aka ƙyale ni. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Shiru wannan dodo tare da ci gaba da duban su Sadauki Hashimar, inda ya dakata da basu labarin da yake basu. Dubansa Sadauki Hashimar ya yi inda ya ci gaba da magana ya ce masa, Na ji a cikin labarin da kake bani ka ambaci rundunar sarkin Ifritan aljanu. Me ya kawo su wannan gurin? Domin na ji ka tsallake labarin baka ba mu shi yadda ya kamata ba. Wannan dodo ya ɗaga kai ya dubi Sadauki Hashimar tare da ci gaba da bashi labari daga inda ya dakata. Eh, kamar yadda na ji sun ba da labari a cikin wannan fira tasu shine, akwai lokacin da rundunar sarkin Ifritan aljanun duniya suka taɓa zuwa gurin nan domin ɗaukan wannan takobi, amma sun yi iya bakin ƙoƙarinsu suka kasa. Dole yana ji yana gani haka suka haƙura ba su sami ɗaukan wannan takobi ba. To a wannan zuwa nasu ne wannan runduna ta kashe musu ɗansu wanda suke ji da shi. Shi ne a wannan lokaci take ba wa mai gidanta shawara a kan su riƙe ni a matsayin ɗansu. Abin da ya sa suka kasa ɗaukan wannan takobi shine saboda tsaron da takobin take da shi, ita wannan takobi ta Saiful Haq. Duka aljanin da ya taɓa jikin wannan takobi sai ya dagargaje. Haka ya sa suna ji suna gani suka haƙura ba su iya ɗaukanta ba suka koma inda suka fito. Wannan dalili ne ya sa suka haƙura suka bar ni muka ci gaba da zama tare da su. Haka ni ma na rikiɗe duk kamannina suka zama tamkar irin nasu. Hatta naman mutane da suke ci, ni ma shi nake ci. Kuma na sha shan jinin ɗan uwana mutum, wanda idan ban yi hakan ba to haƙiƙa rayuwata za ta salwanta. Za su iya hallaka ni kamar yadda suke hallaka dukkanin mutanen da suke kamawa. Don haka kuwa ba ni da zaɓi da ya wuce in ci gaba da zama tare da su har ya zuwa lokacin da zan sami makarin wannan tsimi nasu da ya taɓa ni. Sai dai babbar rashin sa'ar da aka yi har suka mutu ban sami makarin wannan tsafi nasu ba. Na yi ta bincike a lokuta da dama domin na ga na sami makarin wannan tsafi a duk lokacin da suka fita suka bar ni a cikin wannan kogo, amma hakan bata samu ba. Haka har suka mutu ina ta faman wannan bincike. To sai dai daga baya ne bayan sun mutu na ci gaba da bincike a cikin gidan. Daga bisani na sami wata jakar tsafi ta Dodo Lawamo, wadda a cikin jakar ne ina bincike na gano cewa ba za a taɓa samun makarin wannan tsimi da na sha ba har sai an samo hular sihiri. Ɗauko wannan hula ta sihiri sai an je fadar sarkin Ifritan aljanu na duniya. To a jikin wannan hula ta sihiri sirrukan da suke cikin jikinta, hakika akwai makarin wannan tsimi da na sha. Babban abin takaicin shine ni dai a karan kankin kaina ban isa na tunkari wannan fada ba saboda tsananin tsaron da fadar take da shi. Na ziyarci masana ilimin tsafi kala daban-daban domin ko zan sami makarin wannan tsimi, amma duk inda na je maganar ƙwaya ɗaya ce. Sai dai bincike da ya nuna mana zuwanka wanda ake sa rai kai ne za ka iya tunkarar wannan fada har ka je ka yi nasara. Kai ɗin ma ana ƙila waƙala ne, amma dai ana kyautata maka zaton za ka iya yin nasara a kan wannan fada. Don haka wannan shine dalilin da ya sa ka ga na zo nan ina ta famar dakon wannan takobi, domin kuwa na san cewa komin daren daɗewa za ka zo neman wannan takobi, domin da wannan takobi ne za ka yi nasara. Ina roƙonka ya shugabana, idan har ka sami nasara akan wannan hula ta sihiri, ina roƙonka da ka taimaka min ka komar da ni yanda nake.
Domin nima na samu na koma cikin 'yan uwana na yi rayuwa kamar yadda kowa yake rayuwa. Na roƙe ka wannan alfarmar, ya shugabana. Marshal yana gama faɗin haka ya fashe da wani matsanancin kuka mai tsima zuciya. Sarkin yaƙi Zafar yana jin haka ya dubi Marshal tare da faɗin, "To kana nufin tare da kai za mu tafi?" Marshal ya ce masa, "Ƙwarai ma kuwa, domin nima zan ba da gudunmawa mai matuƙar yawa a cikin wannan tafiya." Marshal ya sake duban hannun sarkin yaƙi Zafar, inda ya ce masa, "Kai ma ba za a sami maganin shanyewar hannunka ba har sai an ɗauko wannan hula ta sihiri. A jikinta ne kaɗai za a iya samar maka da maganin shanyewar hannunka." Dukkanin wannan fira da suke yi, Gimbiya Sharsila tana sauraron su, inda take magana a cikin zuciyarta take cewa, "Gaskiya kuna cikin ɓata mabayyani. Ina muku addu'ar Allah ya ganar da ku gaskiya gaskiya ce, ya kuma ganar da ku ƙarya ƙarya ce, ya shirye ku daga cikin ɓatan da kuke." Marshal ya dubi su Sadauki Hashimar tare da faɗin, "Ku sani wannan tafiyar taku, ni zan iya kai ku idan har na umarce ku ku rufe idanunku, sannan kuma ba ku buɗe ba har ya zuwa lokacin da na umarce ku ku buɗe. Zan iya isar da ku a tsakanin waɗannan tsakankani." Marshal ya ce musu, "Na gaji ilimin tsafi mai matuƙar yawa daga gurin kakana, sannan kuma ga wanda na gada a gurin sarkin dodanni Lawamu." Cikin mamaki suka dubi Marshal suka ce, "Da gaske?" Marshal ya ce musu, "Ƙwarai ma kuwa." Daga nan ne sai shi wannan dodo Marshal ya dubi Sadauki Hashimar tare da faɗin, "Maza ku shirya ya shugabana, ka ɗauki wannan takobin domin mai sauri zuwa inda ragowar abubuwan suke mu je mu ɗauko su." A daidai lokacin da Sadauki Hashimar zai je ya ɗauki wannan takobi, Gimbiya Sharsila ta umarci Sadauki Hashimar da ya ce "Bismillahi Rahmanir Rahim" kafin ya sanya hannun shi ya ɗauko wannan takobi. Haka kuwa Sadauki Hashimar ya ce "Bismillahi Rahmanir Rahim", sannan ya sanya hannunsa ya ɗauki wannan takobi. Duk tsananin girma da nauyin da wannan takobi take da shi, amma saboda tsabar ƙarfin Sadauki Hashimar sai ɗauki ta ya rataya ta tamkar ya rataye sillan kara. Har Sadauki Hashimar ya rataya wannan takobi, sai Sadauki Hashimar ya sake sauke wannan takobi, inda ya zaro ta daga cikin kubenta ya ƙare mata kallo, sannan ya sake mayar da ita cikin kuben nata ya sake rataya ta a kafaɗarsa. Marshal ya cakume su ga baki ɗayansu, inda ya ƙara karanta wasu ɗalasumansa na tsafi, nan take suka ɓace daga wannan guri. Can kuwa a birnin Nurul Islam, tun bayan ɓatan Gimbiya Sharsila, Sarki Nawaz yake kwance ba shi da lafiya. Sanadiyar haka ma ya sanya sai wazirinsa ne yake riƙe da wannan gari. Sun yi iya bakin ƙoƙarinsu, an yi bincike, an yi nema domin a gano inda take, amma ina, abin ya ci tira. A can kuwa birnin Kinshasa, runduna suka haɗa ta zaratan jarumai domin zuwa birnin Nurul Islam ɗaukan fansa a kan kisan da aka yi musu na zaratan jarumansu tare kuma da kisan sarkinsu da aka yi. Idan ka kalli sararin samaniya, gajimare kawai za ka ga ya tarnaƙe na alamun ƙura, tamkar wani hadari ne taso ko kuma tawagar wasu aljanu ce take tafiya. A wannan karan ma sun haɗa runduna mai matuƙar yawa, domin kuwa yawan rundunar ya kai kimanin mutum 100,000. Sanadin haka ne idan ka ga ƙurar da take tashi abin zai matuƙar baka mamaki. Dukkaninsu kowa riƙe ke da makamai masu matuƙar haɗarin gaske. Yanayin makaman ba za a iya bayyana su da baki ba, abin sai wanda ya gani. Wannan shine abin da ya faru a birnin Kinshasa, ƙasar Sarki Makazu, wanda aka hallaka shi a fagen daga a birnin Nurul Islam bayan gwabzawa da suka yi da Sarki Nawaz. A can kuwa ɓangaren su Sadauki Hashimar, bayan Murshil ya ɓace da su bai zame da su ko ina ba sai a bakin dajin mutuwa, inda suka bar aljani Guzamu yana famar dakonsu. Guzamu yana hango su ya miƙe cikin murna da farin ciki, sannan ya tarye su. Murshil ya umarci Guzamu da ya riƙe jelarsa, haka kuwa Guzamu ya kama jelar Murshil, ɓat suka ɓace daga wurin. Ba su zame ko ina ba sai bakin kogin Bahar Kalyan. Suna sauka aljani Guzamu ya dubi Murshil tare da faɗin, "Lallai baba ma da babansa. Duk ƙarfin tsafi irin na Boka Salbayan idan aka haɗa shi da naka ba a bakin komai tsafin sa yake ba." Murshil ya dubi Guzamu tare da faɗin, "Tabbas na haɗa ilimin tsafi da dama daga gurin masana tsafi, haƙiƙa na mallaki abubuwa masu tarin yawa." Muna roƙon ma'abota wannan tasha tamu ta Algaita Media da su riƙa taimaka mana da comment da liking. Wannan shine zai kawo ci gaban dukkanin bidiyoyin da muke sakawa.
Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.